Ba zai bar wani mai rarrafe a doron ƙasa ba. Ma'ana ɗan adam zai ja ma sauran halittu tare da su ba su ji ba su gani ba, tunda su dabbobi abin da suke ba zalunci suke yi ba. In ka ga kura ta kama barewa, to ba zalunci take ba. In ka ga shaho ya ɗauki ɗan tsako, to ba zalunci. Haka aka tsara musu rayuwarsu bisa hikima ta Allah, domin a samu balance, don a samu balance. An samar da akilatul luhumi ne saboda a samu balance, domin idan babu akilatul luhum, galibin waɗannan masu haihuwa ɗin to cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za su cika daji har su shigo gari, a rasa kuma yadda za a yi da su. Idan babu shaho ko shirwa ko mikiya ko ungulu, to ba a san iyakar yawan tsuntsaye ba. Tsuntsaye za su abin nan. Idan babu zaki da damisa da ɓauna da irin waɗannan damisa da sauransu, to namun dajin da ke cikin daji su kuma za su fi ƙarfin daji a yawan su. Sai Allah ta'ala ya halicci waɗannan saboda su yi balance waɗannan, zama an samu daidaito na halitta. Saboda haka su ba zalunci suke ba. To amma da za a biye ma mutum, to da har su sai a halaka su. Tunda la'alla sai a kawo girgizar ƙasa, kaga banda mutane da za su halaka har da ƙwari da dabbobi da sauransu. Haka kuma in a daji ne, ko misali a ambaliyar ruwa, za a share da yawa, za a shashshare. Shi ne al-yawma amalun wala hisab. Yau aiki ne ba hisabi, ma'ana yau ta duniya kenan. Kana duniya za ka yi aiki, shi kuma aikin nan lissafinsa ba hannunka yake ba, ana nan ana lissafa maka ba, ba sai ka wahala ka lissafa. Duk abin da kai an kiyaye. Wani abun ma ka manta ka yi, ko kai kanka in ka wani abun ka tuna sai ka ga cewa yaushe aka yi, har ma sai a riƙa tuna maka, ce ai lokaci kaza an yi kaza, ce yaushe aka yi, an yi na manta, yau shekara kaza. To amma sadda kake yin sannan mai rubutawa ke rubuta, in zance ne kake sannan mai ɗauka ke ɗauka. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba maganan da zai furta face akwai raqibu da atid suna nan suna ƙididdige abin da yake faɗa. Wa ma tufiduna wala ta'malu min amalin illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fihi wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. Ba wani aikin da za ku yunƙura ku yi, ko wani irin aiki ne, ko motsi ne, ko ɗauke wannan maidawa nan, ka ɗauke wannan daga dama zuwa hagu ko daga hagu zuwa dama, ka miƙe tsaye ka zauna, duk muna nan tare da ku muna lissafi. Iz tufiduna fihi, sadda kuke runguman aikin muna tare da ku kuma muna rubuta. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin, wani abu wanda ya kama da ƙwayar zarra, ba ƙwayar zarra ba, wanda ya kama da ƙwayar zarra baya ɓuya wa Allah. Saboda haka ko ka mance kai ba a mance da kai ba, an lissafe maka ayyuka inda kake faɗa da abin da kake aikata. Wa gadan hisabun wala amal, sannan gobe kiyama kuma shi kuma hisabi ne, kuma ba aiki, kuma ba daman ai aiki, sai dai abin da mutum ya aikata. Walau kana aljaza'u minhu ta'ala fi dar dunya la kana fil akhirati luzum ma la yalzam. Da duk abin da mutum ya nan duniya za a biya shi na alkhairi da na sharri, to da gaskiyar magana lahira ba ta da wani ma'ana. Ta zama luzum ma la yalzam, ta zama akwai ya babu ma, ya zama kamar ba ma buƙatar lahira. To duniya ba gidan biyan aiki ba ne. Idan ka ga mutum yana aikata kyakkyawan aiki sai kuma ka gan shi cikin kyakkyawan rayuwa, wannan alƙawarin Allah ne. Wala nabawwa'annahum fid dunya hasana wala ajrul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Wanda suka yi aiki na ƙwarai na maza da mata, za mu musu kyakkyawan mazauni a rayuwar duniya, kyakkyawan rayuwa, za mu inganta rayuwarsu, sannan lahira kuma shine ke da babban lada. To haka kuma mummuna shi ma, innama numli lahum liyazdadu ithma, ana jinkirta mu miyagu ne saboda su ƙara ɗaukar kaya wanda ya dace da inda za su zauna.
Kamar yadda mutum ake ba shi dama ya ƙara ibada saboda ya samu kyakkyawan wurin zaman da ya dace da shi gobe kiyama. Wala Allah ma in ya sa ya samu jannatul firdaus ta ƙarshe, ta ƙololuwa ɗin. To haka nan shi ma masu munana aiki irin su ƴan Rufa'i da kake ganin ana jinkirta musu, in dai ba wani rabo na Allah, to ƙarshen su suna tattara kaya ne ya su zauna inda ya dace da su ko inda ya fi dacewa. Kaman ai kaga Sharon, Sharon ai yayi abin da ya ko ai kowa ya san Sharon. Tunda aka kafa, aka ƙwace Palestina, aka kafa Isra'ila, ba a taba kashe-kashe irin na lokacin Sharon ba. Wanda ya taɓa yi ma Isra'ila wannan kashe-kashen irin Sharon. Amma Allah ya sa masa ido, yayi ta tai, yayi ta tai, yayi Sabra da Shatila, ya shiga Lebanon, ya ko ina kashe-kashe ba ƙaƙƙautawa, yana takama, yana jiki da kai. Ranan da ya na ƙarshe ya harbi Ahmad Yasin, Sheikh Ahmad Yasin, to shine na ƙarshe, shi kenan. To ya cika wurin zaman sa kenan. Ina wani mukami gare cikin jahannama na musamman. To bai kai garan bai kai gare shi ba sai ran da ya kai ga Ahmad Yasin, to ran ya cika wannan mukami. Irin su wannan ya Rufa'i, irin shi su ma, irin su Buhari ma, duk rayukan da Buhari ya yi ya salwantar lokacin yaƙin basasa, Allah zai tambaye shi, kana jin yaya? Wani tsohon soja da yake ji, ai ba sai kun yi, ku yan Shi'a ba sai kun yi addu'a ba, Buhari Allah zai saka mu, saboda rayukan da ya kashe wurin yaƙin basasa kawai in su kaɗai Allah ya tambaye shi, to ya ishe a farke muku kuma nan ciki. Saboda in ya zo gari tare suka yi ce bataliya su ya ce in ya zo gari, duk garin da aka je in ka ga babu ko itace tsaye, to Buhari ya bi wajen. Ba itace, ba kaji, ba maza, ba mata, ba yara, ba kaza, ba akuya, ba alade, to Buhari ya bi garin. Aka ce wani tsohon soja ne yake ga yake faɗa. Ke bataliya su ya ce ba sai kun yi addu'a ba inda Buhari ya mutu. Rayukan da ya salwantar a yaƙin basasa kawai sun ishe shi aiki gaban Allah. Tunda ba Allah ya mai aiki balle Allah ya sassauta mishi, ko ai ba aikin Allah ne, ko aikin Allah ne? Aikin ba Allah ya sa shi ba. Shi ma bai yi dan Allah. Ga sunan irin su Rufa'i. Shi ma wannan yana jin wani mukami gare shi babba, mazauni na musamman da shi da iri-irensa, irin su Ali Jos, irin su wane ne guda, mugun guda, irin su Akilu Bakori. Wannan wanda muka sani nan kenan, wanda suka shahara a ƙasa baki ɗaya, irin su Abacha, mugaye kawai, irin su Lawal Daura, yawwa, irin su Lawal Daura. To makamin su daban waɗannan, wurin zaman su daban waɗannan, irin su Lawal Daura makamantansu. Akwai mugayen da suna nan ƙarƙashin ƙasa, sunan su bai fito ba, sai nan gaba kila a san su. Mutum ne. Ai ga masu Burtai nan, ai mun wuce su Burtai, irin su Burtai, irin su Oko. Kanar Oko shi yanzu ya kai jahannama tun na cikin wannan wata 2 da suka wuce ya kai jahannama. Ya ce yana ba da bayani. To nan duniya ne mutum zai abin da zai, lahira kuma shi kenan sai sakamako. إضافة إلى أن الخضوع خوفا من السيف المشهور فوق الرأس لا يعد طاعة ومنقبة. Shi yasa aka bar mu mutum zaɓi. Allah ta'ala bai tirsasa ka sai ka bauta mashi ba. Amma ya baka hankali, ya gwada maka ayoyi da hujjoji da dalilai, ya kuma ce maka wannan mai kyau ne, wannan maras kyau ne. Zaɓi kuma ya rage wajen. Sai ka zaɓa maka kanka abin da kake so. Kana so maka kanka zama lafiya da Allah ne, ko kana son rigima da Allah? Duk wannan ya rage wajenka. Ya rage wajenka. Walakin yu'akhirukum ila ajalin musamma. Allah na jinkirta ma mutane ne da abin da suke na zalunci zuwa wani lokaci ayyananne. Akwai ajalin musamma, ambataccen ajali, shine ajalin da mutum in an zo kan shi ba a ƙetarewa. Akwai kuma ajali gairu musamman, wannan shi yasa kuma ake yin diyya da sauransu.
Ajalin gairu musamman. Kowane mutum yana da ajali guda biyu ne. Akwai ajali musamman, akwai ajalin gairu musamman. Shi ajalin musamman, idan ja ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. In ya zo shi wannan ba a sassauta. Kamar idan ka kunna fitila, ka cika ta da kananzir, man kananzir, ka aje ta farfajiya haka, tana ta ci, ina jin daga 6 na maraice kila za ta kai 6 na safe ko, tana ci a hankali a hankali, ɗan tankin na fitila zai kai safe ko, hankali a hankali a hankali. To can wajen wannan shine ajalinta musamman, ajalin musamman din da yake in aka ƙarfe 6 na safe, ko an kashe ko ba a kashe ba, za ta mutu, saboda ajalinta ya man ya ƙare, ruhinta ya ƙare. To amma aka yi tafka ruwan sama fa ƙarfe 11 na rana, ajali zai sauka gayar musamman, ba ajalin da aka shata tun asali ba. To shine kowane mutum akwai ajalin da Allah ya tsara mashi, amma kamar yanzu Buratai ya ɗauki rayukan waɗansu, ajalin su duk wanda aka kashe Zariyar nan lokacin su suna da ajali musamman da an bar su da sun kai, amma su Buratai da Buhari da ‘yan Rufa'i sun gaggauta ajalinsu. Shi yasa aka ce in mutum ya kashe wani to sai biya diya. Eh, shine ma'anan diya, shine ma'anan tare da ake. An bayan haka sai a ce ai kaddara ce, da dama ajalin siyasa, ai kaddara, eh, ajalin siyasa, amma kai ne sila. Wanda ya masa ya kashe shi yanzu shine ya masa sila. Da ba su kashe su ba da suna nan, amma tunda sun kashe su to za su biya diya. To tunda ba hukumar da za ta sa a biya diya, to hukuncin Allah na canzawa. Lahira akwai diya ko babu? Akwai diya, mutum zai biya. Idan mutum bai biya nan duniya ba, zai biya lahira. To shi yasa zai cewa wayannan mutanen ba banda ba a jin tausan azalimi, da saka da an ji tausan su. Yanzu ya za ku yi da diyan mutum 1000, har da jarirai da ciki da bai fito waje ba, an zubar da shi ko an kashe har da uwa. Shi ne. To shi wace ana jinkirta musu ne zuwa ajalin musamman. Shi yasa suke ta sako, suna abin da suka ga dama, ba dan sun fi ƙarfin Allah ba, dan Allah baya iya. Litazhar af'aluhum allati yastahiquna alaiha thawab wal iqab, saboda aikin su ya bayyana wanda zai nuna cancantar su da inda za a zauna da su gobe kiyama. Kada ka gansu wani wuri ka ce Allah ya kai masu haka, a aikin su ya kai su. Haka kuma aikin kirki, masu aikin kirki, wani aikin sa ya kai shi wani mahalli ta inda in ka gan shi za ka yi mamaki, ce Allah ta'ala ya kai shi haka, sai a ce baka san wahalar da ya sha ba, baka ga ibadar da ya yi ba, ko baka ga lalura da muka dora mishi ba. Ko tun da ibada kala biyu ce, akwai wanda zaka zaɓi kai da kanka, ko da za a zaɓar maka, ko da kai zaka zaɓi kai da kanka. Ka tashi ka kabbar sallah, ko ka ja tasbaha, ko ka yi sadaka, ko ka yi infaki, ko ka yi kaza, wannan kai ka zaɓi kai. Ko kuma wanda Allah zai zaɓi ka yi, ya ɗora wata lalura, ko ta ciwo, ko ta hasara, ko ta mutuwan makusanta, wani abu dai wanda za a ɗora maka wanda kuma ba mai iya raba ka da shi banda Allah. To in ka karɓa, ka sa hannu biyu ka karɓa, ka mai da al'amari ga Allah, sai zama ka ibada da aka zaɓar maka kai. Ko wani mutum rashin lafiya ta kwantar da shi shekara 30 da ‘yan kai, sai dai aka fito daga wasu shekara sama da 30 yana kwance cikin gida, sai dai aka fito daga wasu. To kaga wannan ibada da aka zaɓar masa yake sama da 30 yana cikin gida kwance. Tun ana cewa ya jiki har aka gaji da gaishe shi, har ma aka manta da shi, sai na kusa da shi na dole. To kaga wannan ba shi ya zaɓi yayi ba, an zaɓar masa ne. To haka yi. Yastahiquna alaiha thawab wal iqab ba'da tarakum al adilla wa takrari. Sannan kuma ba haka nan kawai za a kama mutum ba, sai an gabatar masa da dalilai da hujjoji, ko qiyamul hujja, a tsaida masa hujja. Wa luzumiha wa fatih babar tawbat bin sara'i, a buɗe ƙofar tuba, wanda aka tsawaita rayuwar shi an buɗe masa ƙofar tuba. Wanda zai yi kisa nan take ya mutu, in ya kisa kawai sai ya faɗi ya mutu misali, aka ga wannan shi ba a bashi dama ba. Amma wanda ya kashe mutane Zaria aka ƙara masa shekara yanzu 5 yana wa kayan buɗe ƙofar tuba, ko in yana da rabo, in ba ya da rabo kuma ka zai ƙara ta shi kenan.
Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin ya zo, shine ajalin musamma din. La yastaqdimuna sa'atan, la yasta'khiruna sa'atan, ba a jinkirta musu ko na sa'a. Sa'a ba da nufin awa, wato kowane numfashi sunan sa sa'a, kowane numfashi. Zaka mutum na zaune kawai sai ga ya kan gira, ya faɗi ya mutu. Gani? Wannan ke faɗa mani Malam Shau, ya ce mahaifiyarsu za ta je wurin screening na alhazai, wannan bita ɗin nan, irin bita na alhazai. Sai ta ja ruwa za ta yi wanka, ta shirya ta tafi wurin bita ɗin, za ta tafi aikin haji. Wannan ruwan da ita shi ake mata wanka, wanda ita ta jawo, saboda ajin ya sauka, ita ta jawo ruwan, shi ake mata wanka. Wannan kuma nan unguwar liman nan ko Alhaji Magaji ne sunansa, eh, shi ya je ya gayo ma mutane jana'izarsa. Wani ya rasu, na ji ko asibiti ne, to sai bai na faɗan jana'iza ƙarfe 2, jana'iza, jana'iza, yana gaya ma mutane. Ya dawo gida, kamun lokacin shi ya rasu, sai da aka fara yin tasa aka ɗauko wancan. Shi in ya zo kawai shi kenan. Shi da yake ba kwana ba ne, shi ita rayuwa ba kwana ba ce, ba awowi ba ne, adadin numfashi ne. Zai yi numfashi miliyan kaza, to idan da yi na miliyan ɗin ya ƙare, shi kenan ya ƙare. Kamar ƙwallon lantarki, ƙwallon lantarki yana mutuwa da rana ko yana mutuwa da daddare, yana mutuwa da safe, da kowane lokaci. To shi ba kaga ba kwana ba ne, ba za a yi kwana ba, sai gari ya waye ya gama haske sannan ya mutu. Kawai za a waye gari ne kawai an ya daina ci kawai. To haka rayuwa ce, adadin numfashi ne. Malam ɗan uwa Malam Bala Ungu, Allah ji kansa, shi ma haka ya gama ba da sallar magrib da isha, yana zanne ya ɗauko tasbaha ya ta aƙibi, yana ta aƙibi, nan ya rasu. Ɗan uwan ma ana ta nafila ba, ashe ya rasu, ashe ya rasu yana ta aƙibi. Ka san liman yana ta sha'anin sa, mamu suna ta nafilfili kamar a kammala. To shi kenan sai aka ɗauki gawa, ashe ya rasu yana jan tasbaha. To shi wannan shine ajalin musamman wanda in ya zo ba. Akwai ajalin gairu musamman, shine wanda mota za ta tura mutum, ko a jefa shi rijiya, ko a sa bindiga harbe shi, ko wani mai sanadiyan salwantar rayuwa, to sai a ce biya diya, ko a yi masa sakayya kawai ke, ko kuma ya biya diya, ko kuma a yafe masa in ahalin sun yafe masa, ko ya biya diya rai. Shi ne. Wa yaj'aluna lillahi ma yakrahu, suna sa mu Allah abin da su ba sa so. Laraba ba san ‘ya'ya mata saboda wurin su alami ne na rauni da jin kunya. Abun kunya ne a kama ɗiyan Balarabe a kai ta bauta, ce ɗiyar shi na bauta wani wuri. Wato ya an kunyata kabilar su, kamar su rabbaye ne sun kasa kare kabilar su. To amma haka kuma sai suka raba ma Allah da suke kyama. Sai suka raba ma Allah, suka ce Allah yana da mala'iku kuma duk mata ne. Ba mu san wa ya gaya musu wannan. Duk mata ne, kuma tun da mata ne to 'ya'yan Allah ne. Haka suka ce. Li anfusihim min al-banati wa shuraka, suka raba ma Allah abin da ba su so na 'ya'ya mata da sharikai. Ba sa son shariki, su ma ba sa son shariki. Ba wanda zai so a ce dukiyarka ku biyu ke da ita kai da wani, matarka ku biyu ke da ita kai da wani. Akwai yana zai yiwu? To me yasa za ku haɗa ma Allah ku ce wannan kuma Lata da Uzza su sharikan Allah ne? Bis siyadati war riyasa, ko kuma mulkin ka ku biyu ne, na ku biyu ne, ko mataimaki, ai kaga sai aikin da ya ga dama ya bashi, ba da rubutaccen aiki ba ne. Wata sifu alsinatihim wal kadhiba, wannan harsunan suna sifanta ƙarya na wannan da'awa cewa anna lahumul husna, kuma wai a haka kuma su ne ke da abun kirki wajen Allah, su ke da abun ƙwarai, al'aqibatul hasana, kuma in sun mutu su ne mutane, su ne gwarasa. Sai Allah ya maida musu raddi, ya ce la jarama anna lahumun nar. Ba suna cewa suna da abun kirki ba, a ba abun kirki gare su, babu shakka suna da abun kirki ne wuta. Anna lahumun nar bi'sal qarar, tir da matabbata. Wa annahum mufratun, sannan kuma su masu rigaye ne, ma'ana da sun mutu da an kai su wuta. Wa kuntum ala shafa hubratin min nar fa anqadhakum min, ko kuma abin nan ala shafa jurufin, shafa jurufin harin fan har bi nar jahannam. Wato mafarin kafiri da shiga wuta bai mutu, ana zara ran wuta yana kai tsaye ba biye biye. To shine Allah ta'ala ce wannan sun ce Allah na da ‘ya'ya mata, su ne mala'iku, sun ce kuma su suke da abin kirki, su ne na ƙwarai, su ke da abin ƙwarai, in sun ji lahira ma su ne na ƙwarai ga wanda suka yi imani, don akwai wanda ba su yi imani, akwai da hariyuna ma ya hulukuna illa da aka suke ce babin da zai halakar da mu sai zamani ko lokaci, da hariyun sunansu, su ba su yadda akwai lahira. Akwai kuma wanda suka yadda akwai lahira, amma sukan sa mutum ya mutu sai ya ce a yanka raƙumi daidai jikin kabarinsa, a raba nama, saboda ranar lahira wannan raƙumi shi zai hau ya tashi. Saboda tun da dama akwai addinin Annabi Ibrahim alayhi salam, wanda su kuma jikokin Ibrahim din ne, to amma addini ya tsufa a hannunsu, ya lalace. Amr bin Luhayy ya ji yawo masu dakon maguzanci, ya kawo masu gumaka, tunda shi yana tafiye tafiye ne, ya je can ƙasashen Siriya ɗin nan lokacin ya je ga bautar gumaka na Romawa da sauransu, ya kwaso wannan bauta ya kawo Makka, ta zama ta tasiri cikin garin Makka, aka manci karantarwa Annabi Ibrahim alayhi salam. To akwai da hariyo, akwai kuma wanda suke itirafi da tashin kiyama, akwai kuma wanda suke sun yarda akwai Allah, amma ba a zuwa wajen shi sai an bi ta hanyar gumaka. Ma na'buduhum illa la yuqarribuna ila Allah, muna bauta musu saboda su kama hannun mu su kai mu ga Allah ta'ala. Farada subhanahu wa hadha iddia la jarama anna lahum an-nar, tabbas suna da wuta ne, wa annahum mufratuna, kuma su masu gaggawan zuwa wuta ne. Wa inni lakum farqun, zan riga ku ma'ana da dai za ku iske ni tafkin Alkausar. Wa inni lakum farqun, ma'ana za ku iske ni, shine mufratuna, wato wanda za a gaggauta zuwan su. Bi fatahi ra'i ma tasmiha al-faraq min al-faraq bi ma'ana as-sabq la min al-ifrat bi ma'ana at-tajawuz. Wal ma'ana annahum as-sabiquna ila an-nar, za su gaggauta zuwa wuta. Tallahi, na rantsi da Allah. Wannan abu a balagance, kamar can mun ce wa ilahukum ilahun wahid, ba wata alama ta karfafawa. An zalahum manzilata khalid dhihn, a balaga haka ake ce khalid dhihn. Khalid dhihn shine wanda ba wani shakku a cikin zuciyarsa, sai a gaya mashi abin da ke daidai sai ya ɗauka. To su suna da shakku da kaza, amma sai aka gaya masu saboda kasantuwan abin hakika ne, ba wanda zai iya ja ja. To nan kuma sai ya kawo har da rantsuwa. Tallahi laqad arsalna ila umamin min qablik, mun aiko wato ainihin manzanni kamunka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam yastajibu li rusulihim, mutanen nan ba su karɓa ma manzannin su, barka su minhum alwana min al'adha, sun ma wahalar da su, sun fama da launi launi na cutarwa. Zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu ayyukansu. Fastama'u lahu wa ata'u, suka ji suka bi shi shaytan din. Wa asaw rusul, suka sabu manzanni, kama asauka, kamar yadda suka sabe ka, wa azau, suka cutar da kai. Haka ya kamata ya zama, ba kama a saka wannan ya sa magana a saka ne, to a sauka ya kamata. Eh, kama a sauka wa azauka, kamar yadda mutanen ka suka sabe ka suka cutar da kai. Ko kuma to shikenan, kama a saka wa azakal mushriku na Quraish, to yayi haka, eh yayi. Kama a saka wa azaka mushriku Quraish, kamar yadda mutanen Quraish suka cutar da kai, suka saba maka. Fa hawwun alayka wala tahzan, ka sauƙaƙa ma kanka, kar ka damu. La tahzan fa inna laka uswa bi ikhwanika nabiyyin, kana da kyakkyawan abun koyi da annabawan da suka gabata. Kana da karbin nan, wa bi hudahu muqtadi, wata aya ya zana masa sunan annabawa da malamin suka sai ce fa bi hudahu, wannan ulaika alladhina hadahumullah wa bi hudahu muqtadi. Wa'annan annabawan da muka baka labari su ne waɗanda Allah ya ɗora su kan shirya, kai koyi da shiryar su. Fa bi hudahu muqtadi. Wannan kenan. فزين لهم الشيطان أعمالهم وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه. Ba mu saukar maka da littafi ba, shine alqur'anin nan, sai dan kai mutane bayani a cikin saɓaninsu, abubuwan da sassaɓa a ciki. Wa hudan, kuma lokaci guda shi alqur'ani shiriya ne, wa rahama, kuma rahama ne da qaumin yu'minuna, ga mutanen da suke imani. Mutanen da suke da imani, to alqur'ani rahama ne gare su.
Alƙur'ani shiriya ne gare su. Amma da ban mamaki, al'ummar musulmi suka fi kowa shan wahala yanzu a wannan duniya ɗin. Al'ummar musulmi suka fi kowa shan wahala. Shafa ka ji duk ƙasashen da musulmi suke, za ka su suka fi ɗanɗana kuɗarsu. Su suka fi wahala a Afghanistan, su suka fi wahala a Somalia, su suka fi wahala a Sudan, su suka fi wahala a Eritrea, su suka fi wahala a Iraki da Syria da Yaman. Ga su ko ina ka shafa take. Sannan in ma kaman abin da ya shafi ko da ma ƙasashen da suka ci gaba ne, kamar Amerika da Rasha da sauran ƙasashe, sai ka ga musulmi dai suna baya ta fuskacin ilimi da ci gaba da bayyana suna ko shahara ko wani abu kamar haka. Tsarin an sai aka yi tsarin da shi musulmi ba zai kai ko ina. To ya aka yi haka, alhali kuma yana karanta Qur'ani, ya yi imani da Qur'ani, musulmi sun yi imani da Qur'ani, suna karanta Alqur'ani, amma sai Alqur'ani bai zama masu hudan ba, sai ya zama masu na a ce misali ya zama masu ba shiriya ba. A'a, ba za a faɗa haka. Sai dai a ce sun bar shiriyar Alqur'ani, sun bar shiriyar Alqur'ani. Sannan kuma maimakon rahama ya zama masu ni'ima, ya zama masu azaba kenan. A'a, sun sai ma kansu azaba da nisanta Alqur'ani. Bi qaumin yu'minuna, ga mutane da suka yi imani. Kullum ka karanta Alqur'ani, abin da zaka gani kenan, zaka ga cewa masu cin gajiyan wannan garaɓasa na Allah ta'ala to masu imani. Wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu, sai ce ni ila siratal mustaqim. Wallahi Allah yana shirye da masu imani bisa miƙaƙƙen tafarki. In ka ga mutane musulmi suna da awan musulunci da imani, ka gansu ba akan tafarki mai kyau ba, to imanin su ne da matsala. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa fil akhirah. Mu muna taimakon annabawanmu da masu imani da tun daga rayuwar duniya. To ya aka yi musulmi suke shan wahala ba su samun wannan gudunmawa? To suna da matsala. Walan yaj'al Allahu lil kafirina, sai ce alal mu'minina sabila. Allah ba zai taba ba da dama ga kafirai su murƙushe masu imani ba, ma gashi kuma su murƙushe su, kuma su ke tafiya da rayuwarsu. To wannan ayan ba ta gaskiya ba ne, ko wani abu ya faru? Wani abu ya faru. Me ya faru shine imani ya samu matsala. Imani ne ya samu matsala, ko ba lura ba. Sannan kuma za mu ga ayoyi da yawa, ko ina za ka ga imani ake magana, imani. Wa hudan warhamatan lil mu'minina. Dan wani yakan zo wa hudan warahmatan sai ce lil muslimina. Matakin farko kenan. Matakin farko musulunci, sannan imani. Wanda Allah ke taimako ƙarara su ne masu imani, wanda suka tsaya kan imaninsu, su ne Allah ke taimakon su. To muna fata Allah ya taimaki wannan al'ummar tamu, ya taimake mu, ya taimaki wannan al'ummar da muke rayuwa cikinta, ta dawo kan shirya Alƙur'ani, ta samu rahama Allah, ya alamta imaninta. تشير هذه الآية إلى أن الله أنزل القرآن على محمد صلى الله عليه وآله وسلم لغايات ثلاث. Wannan aya tana nuna cewa Alƙur'an nan an saukar da shi saboda dalilai guda uku ga wannan manzo sallallahu alaihi wa alihi. Al'ula an yarudda ilaihi kullu qadiyya diniya yahtalifu fiha ithnani. Yawa. Na farko shine duk wani abin da aka sha bamban ko aka yi gardama ko aka yi musu ko aka kasa gane kan gadansa, a dawo da shi ga Alƙur'ani ya faɗi ko mene ne matsayin wannan abu. Duk abin da musulmi suka kasa ganewa, ba ma musulmi ba, har da wanda ba musulmi ba, duk abin da suka kasa gane, a dawo wurin Alƙur'ani, zai yi bayani, zai yi bayani. Wannan kenan. Duk wata ƙadiyya ta addini wadda mutum biyu suka yi saɓani, to za a dawo ma Alƙur'ani da shi. Na biyu, an yi hadibihi man dalla sawa as-sabil, kuma ya shiryar da waɗanda suka ɓace ba tsakiyar hanya, waɗanda suka ɓace a dawo da su kan hanya. Ke aikin Alƙur'ani na biyu kenan. Na uku, anna shari'atul Qur'ani adalun wa rahama. Ita shari'ar Alƙur'ani adalci ce da rahama lil alamin, ga kowa da kowa. Domin Alƙur'ani ya yi mulki a ƙasashe wanda suke kunshe da waɗanda ba musulmi ba, amma ba su taɓa jin daɗin rayuwa irin wannan ba. Lokacin da Turawa suka yi hijira Daga Spain, Andalus, lokacin nan daula ce ta Kiristoci, daula Masihiyya kafin Musulunci ya shige ta. To Kiristoci ne suke mulkin kansu da kansu. To tsayuwan daular Turkiyya sai da mana sun samu bambancin fahimta na mazhaba, sai suka yi kamar yaƙin basasa, sai suka kwashe kayan suka koma Turkiyya. Galibin Kiristoci duk suka koma Turkiyya suka hijira. To shine wani babban kirista ɗin yake cewa adama Allahu zillata turki aliyatan, Allah ya dawamar da daular Turkiyya ta ci gaba da zama. Ci ba ruwansu abinda suke karɓa hannunka, abinda ya hau kanka na jizya, ba ruwansu da addinin ka, ba ruwansu da aƙidar, ba ruwansu da yaran. Yana mata addu'a, yana cewa wannan daula ta musulunci Allah ya ɗorar da ita ta miƙe. Ya ce ga 'yan uwanmu sun koro mu, sun zubar da jinanan mu, sun ƙwace mana komai, sun rasar da mu komai, amma yanzu gashi mun zo cikin daular musulmi, iyakar su karɓi jizya a hannunmu, mu gina cocin mu inda muke so, mu bautar mu yadda muke so. Har sai da ta kama ranan Kirsimeti, shi sarkin musulmi zai hau doki da shi da Pope na wannan yanki a zagaye gari tare ana taya Kiristoci murnan bukin zagayowar haihuwa Annabi Isa alaihi salam. Ran sallah kuma su kuma sai su yi ado su shiga cikin sahun musulmi su kuma. Saboda tsananin yadda ake zaman tare, wato Alƙur'ani shiriya ne, rahama ne ga al'umma baki ɗaya, ba ya cuta kowa, ba a canza musu addini ba, ba a canza musu yare ba, ballantana a ƙwace musu yancinsu na rayuwa. Alƙur'ani baya yin haka, addinin musulunci baya yin haka, ba a ƙwace mutum yancin rayuwa ko yancin addini. To shine da anna ahkamaha bil kamili tahdifu ila jalbil maslaha wa dar'il mafsada. Domin hukunci wancan Alƙur'ani suna kawo maslaha ne, suna kora barna. Duk abin da Alƙur'ani zai dora ka kai to maslaha ne, abin da zai ce ka bari kuma barna ne. To ko da wanda ba musulmi ba ya ɗabbaka zai ga abin. Al misali, mabda'u shura wa amruhum shura bainahum. Al'ummar musulmi sukan yi shawara tsakankanin su domin zartar da wani abu. Ƙasashen da ba na musulmi sun ɗauki wannan mabda'in shura ɗin, sun ɗauki mabda'in shura. Saboda haka sai zama suna iya shawara. Amma wani da ya rubutu cikin su yana cewa mun musulmi wayo, mun ƙwace masu mabda'in shura, su ko suna ta rigingimu. Sun ƙwace mabda'in shura. Wata ba Amerika ta ce wannan kiɗan aya ce, ta ce ma ɗaliban ta, kun san abin da ya sa Amerika ta ci gaba? Kere-kere da sauran abubuwa. Suka ce a'a. Ta ce cikin Ƙur'ani ba ku ji Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alimin ba? Sama da duk mai ilimi akwai na sama da shi. Ce shi ya sani. Ya ce mu nan Amerika ba mu rena ɗalibi. In ɗalibi ya zo, abin da zai ƙaru da mu sai mun ƙaru da shi fiye da yake ƙaruwa da mu. Za mu zauna da shi, mu sakar masa jiki, mu masa tambayoyi, mu ji inda ya fito da yadda ke kallon al'amura, da hangen nesansa da wane wane da sauransu. Yana ƙaruwa da mu, na ƙaruwa da shi. Saboda Allah ya ce fawqa kulli dhi ilmin alimin, ba komai muka sani ba, akwai wasu sun san wani abin da mu san shi, to shi ya sanya. Ya nan ko lakcarori, lakcara bai baka saka daga hannu ba in yana dole shi ya sani shi zai maka. Amma suna bakin cikin wani ya cin musu, sai su kai rubutu su soke, kai kuroje su bata. Ba hankoronsu su ga cewa an ciyar da al'amura. Hankoronsu shine kar ka zama kai ma kana da irin wannan albashin da suke da shi da matsayin da suke ofis ɗin ɗaya, kana suna dakta kana dakta, sai kai kuroje su soke, ka ta wahalar da kai. To ka gani. To yake cewa fama min shay'in fihi khairun wa salah. Idan abu ya zama akwai alkhairi da gyara, illa wa amara bihi wujuban aw nadab, za ka shari'a ta ce yi shi wajibi ko mustahabi. Wa ma min shay'in fihi sharrun wa fasadu, abin da ke da sharri da barna, illa wa nahar anhu tahriman la karahata, za ta haramta ba karhanci ba. Duk abin da yake barna ne, maka haramun ne kawai za a bar shi. Shine ta inda ya ce wa ja'alun lillahi ma ya karo sauran karatunmu na baya ɗin ko da muka ce mun samu lokaci. Suna sa ma Allah abin da ba su so, shine ‘ya'ya mata.
Sai muka ce muka samu lokaci za mu ɗan lokaci. Mata sun kasance a wancan lokacin ba su da ƙima, musamman a dukkan ƙasashe. A Indiya wani lokacin ƙara ce mai zaman kanta, a continent ke ƙara. A ƙasashen Larabawa su ma ƙara ce mai zaman kanta, ƙasashen Turawa ƙara ce mai zaman kanta. To ko ina dai da suke mu'amala da mata, kai har cikin addinin Kiristiyaniti. An ce wata rana Papa Roma ya kira taro, manya-manyan malaman Kiristoci, za a duba a ga cewa wai mace mutum ce ko ba mutum ba ce, kuma in mutum ce mai amfaninta. Addini ake wannan. To sai aka yi ittifaqi akan cewa eh, mutum ce, amma an halicce ta saboda buƙatar namiji kawai. Shi kenan. Saboda haka akwai wani abin da wani abin suke cewa an da kafa dutsa, wato aure da dutsa. In za ka aure da mace sai ka saida, saida ma kake da duk abin da ta mallaka sai ka saida ma miji ɗin. Saboda kan ce mata in yi mata laifi sai ta kashe, ya kashe ta shi. Sai a gangami a kashe ɗaya ka kana gani saboda ta saba miji. To ta ake yi. Wannan a Turai kenan inda suka waye. Sai zama ba su da yanci, ba su da yanci. To haka daɗa ban ta irin su China, wanda su suna ma nisan duniya can ba ma ko jin duniyarsu. Sannan kuma ba a ba su gado, mata ba su da gado, ba ce ta gaji kaza, sai dai ita a kasa da ita. Dan wancan ɗakin sai ya gaji waccan matai ta baban shi, sai ya haɗa da matan shi duka ya gaje su, ya gaji ƙannansa da 'ya'yansa, ba ruwan shi. Sannan kuma ana yin auren barkatai, inda mutum zai iya samun mata 10, 20 shi kaɗai. Sannan kuma saki kamar shan ruwa ne, kamar mutum ya sha kofin ruwa, ya saki matan, ya auri wasu. Musulunci ne ya dawo da al'umma cikin wannan hayyacinsu. Babban abin koyi ruwayoyi da suka zo dangane da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin yarsa Fatima Zahra salamullahi alaiha, irin girmamawa da ya riƙa yi mata, da wanda yake al'amari mai ban mamaki. Ya kasance yana kama hannunta ya sumbanta. Ya kasance in ya dawo daga tafiya gidanta zai fara zuwa, in zai bar gari ko zai fita gidanta zai fara zuwa ya ban kwana da ita, in ya dawo gidanta zai fara zuwa ya gaya mata ya dawo. In yi sallah masallaci raka'a biyu sai ya je gidan sayyida, daga nan sai ya wuce gidansa. Wannan ke lokacin da aka ce manzo Allah ai an haife ta, wannan to ana maka kenan, ai an haihu ya Rasulullah, an haihu, me aka haifa? Aka ce mace ce. Duk na kusa da shi sai kowa kwansar kusa, saboda al'ada, tsohuwar al'ada ta motsa, kowa sai kwansar kusa. Eh, sai manzo Allah ya ce malakum, me same ku, me faru? Raihanatun ashammuha, ai ita kaman fure ne nake shi, kaman furen kamshi ne, mace kaman furen kamshi. Yace zan shaki kamshinta, wa rizquha ala Allah azza wa jalla, arzikinta na wurin Allah, ta zo da arzikin. To sannan sai mutanen suka sassa, suka dawo cikin hayyacinsu. Ni Allah ya ba mata kulawa ba kaɗan ba. Ya rifkan bil qawarir, abi a hankali da wannan kayan karo, kayan karo, mace kayan karo, an san kayan karo kamar tangaro. Eh, lokacin da ko hijira ne za a yi, a kwashi mata ana tafiya, za ce rifkan bil qawarir, a kora a raƙuma a hankali wanda mata ke kai wannan kayan karo din, bi a hankali da shi, rifkan bil qawarir. To maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma shamila shine ma akramahunna illa karimun wa ma ahanahunna illa la'im. Ba mai girmama mata sai dan mutunci, yake ganin su da mutunci da kima. Ma ahanahunna illa la'im, ba mai ganin, ba mai cin mutuncin su sai koma baya, mugu la'imi. La'im shine koma baya, mara mutunci. Ta mutum ya ce to ai suna da halaye masu suna fusata mutane, dandanan sun fusata, ko su gaya maka magana, ko su yi wani aiki ko wani abu. Eh, haka nan ne, amma me kaga annabi yayi? Ai shine abin koyin. Gidan annabi yayi da suka bashi haushi yayi, ko ba su bashi haushi? Wata rana ya zo da aka ce yaƙi gidanka ya Rasulullah, ya tashi shiga yin gaskiya ana yaƙi ku da ɓangaren wannan da ɓangaren wannan. To shi sai ɗauko bulala ya yi ta duka. Ke ya aka yi? Ke kuma ya aka yi? Sai wata karanto wani baiti ta ce ai wai wani baiti ne ta karanto ciki har da sunan ƙabilarsu. Sai ce to ke kike haka?
Kika karanto sunan kabilan, sai ai gaskiya ba ita take nufi ba, kabila wancan take nufi mai irin wannan sunan. Ya ce to ai akwai irin wannan sunan, saboda haka tun ta ba shi ba ke take nufi. Da aka kashe wuta. Yaƙi ba aka ce, ya Rasulullah, yaƙi gidanka. Ka ga abin ba na wasa ba ne ko? To sai ka ga duka annabi ko kwaso kaya yawa ko ƙofar gida. Ya ce kama gaban ki na je ki ba ni. Ko kar in dawo in iske ko mugurkin ki a gidana. Zan zan masallaci kar in dawo ko kwanan ki kar in haka yayi haka da aiki. Haka da aiki. To in ka ce i suna da ban haushi, gaskiya ne, gaskiya ne suna da ban haushi. Kuma akwai wasu waɗanda su kuma kawai akan jarabe su da mata ne kawai lafiya. Shi kenan su jarabawa su kenan. Kai galiban ma ba wani mutumin ƙwarai na Allah face sai Allah ya jarabe shi da mace. Duk wani mutum da ya kai wurin Allah sai Allah ya jarraba shi da mace. Sai ɗaya ɗaya. Galiban haka. Sai ɗaya ɗaya. A ba mu labarin shi Usman matansa huɗu ne. Aka ce akwai wata mai bashi wahala. Tana wahalar da shi ba. Amma ba ko labari ya taɓa mata ko wata kalma. Shi ne. Haka kawai sai Allah ya jarraba mutum. Idan sai inda zai saka. A cikin hadisi, man dakhala suqa fashtara tuhfatan fahamala. Wanda ya shiga kasuwa ya sau dan wani abu kamar tsaraba, tufa tsaraba, kamar guzu, kamar yayi tafiya ko shiga kasuwa, kamar yau Juma'a ya shiga ya sau yan kasuwa ake ci masu yan kasuwa. Ila iyalihi, in ya kawo gida, kana ka hamil sadaqati ila qaumin mahawij, kamar ya ɗauki sadaka ya ba mutane mabukata. Yanzu kamar yanzu wannan halin da ake ciki, in ka ɗauko biredi kana ba mutane ko shinkafa ko wani abu kamar, ba za ka ga alamar mutane da buƙata ba, har waso su za su, har waso su. Qaumun mahawij. To daidai yake in ka so tsaraba ko wani abu ka kawo iyalinka, kamar ka ɗauki abinci ka ba mutane lokacin corona. Haka hukuncin yake. Wal yabda bil inathi qabla dhukur, in zai fara rabo ya fara ba mata kamun maza. A fara raba a ba mata kamun maza, ji maza. A fara da mata. Fa innahu man farraha ibnatahu, wanda ya faranta ran yarsa, faka annama a'taqa raqabatan min wuldi Isma'il, kaman ya yanta baiwa jikar Annabi Isma'ila. Ya same ta tana bauta, ya yanta ta saboda girman asalinta. Ya sai ta yanta. Wanda ya faranta ma diyarsa rai. Ka gani ba. To shine wal ihtiramu alladhi awlahu al-islam lil mar'a qara'a shakhsiyata. Musulunci ya dawo ma mace da shakhsiyanta. To wannan matan wayanda ke da wannan falal da ɗaukakan su ne kuma su Laraba suke kyama kuma ba sa so. Yasa ma suke cewa Allah na da mata. Duk kowane wanda sai su ɗauko su ba Allah madaukakin sarki. Su ce mala'iku matansa ne, ‘ya'yansa ne mata, ko wani abu mai kama da haka. Shine Allah ta'ala yake musu raddi da irin wannan, kuma hadisi ya ƙara haske a kan matsayin su mata. To, ala ayi hali. Wallahu anzala minas sama'i ma'an fa ahya bil arda ba'da mautiha. Allah ta'ala ne yake saukar da ruwa ko ya saukar da ruwa ya raya ƙasa bayan ta mutu, kamar yanzu. Yanzu ƙasa a mace take, da ka je za ka gani inda ba ko inda aka fara ruwa din ba. Amma duk inda ka zagaya, musamman mu nan yankin mu, da irin su Maiduguri da Kano da Yobe da sauransu da yana abin da ya shiga cikin Nijar. To za ka ga ƙasa tana yadda aka siffanta tana nan a mace. To sai Allah ya saukar da ruwa. In aka saukar da ruwa sai ka ga ƙasa ta rayu. Sakamakon rayuwar ƙasa kuma sai mutane su rayu. Idan ƙasar ta ci gaba haka, to mutane ma ba za su kai labari. Eh, in ƙasa ta ci gaba a mace, to mutane ma za su mutu. Amma in ƙasar ta rayu, su ma mutanen sai su rayu. Saboda haka rayuwar mutane ya danganta ga rayuwar ƙasa ɗin. Inna fi zalika la ayatan liqaumin yasma'u. Wannan ayoyi ne ga mutane da suke saurare irin na fahimta. Sauraren fahimta. Kulluna ya'lamu annahu la hayata bila ma'i. Dukkan mu mun san cewa rayuwa ba ta ba ruwa. Ba yiwa mutum ya rayu ba ruwa. Yana iya rayuwa ba abinci har ya kwanuka, amma ruwa ana buƙatar su. Wannan kenan.
Wa inna lakum fil an'ami la'ibra. Har wa yau akwai aya abun lura a cikin dabbobi na ni'ima. Raƙuma, shanu, awaki, tumaki. Nusqikum mimma fi butunihi. Muna shi nan da ya ce inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma, min ba'd kenan, min ba'dha, min ba'd ita su dabbobin kenan. Ba'alin dabbobin, don ba duka ne suke da nono. Ana tatsan nono ne jikin mata, ba a tatsa jikin maza. Sannan akwai kuma waɗanda ake tatsan nonon su a yi amfani da shi, akwai wanda kuma ba a buƙata a tatsi nonon su a ci, saboda nonon su yana bin naman su wajen halasci da haramci. Yauwa, saboda ke ce mimma, dan abin da yake fi butuni. Shi yasa ya ce hi ɗin nan, mimma fi butuni hi, butunul ba'd kenan. Saboda al-ba'd ai muzakkar ne ko? Yauwa, to sai mai da zamirin can. A cikin suratul mu'minun ko nusqikum mimma fi butuniha, dabbobin baki dai. Muna shayar da ku, saboda in ka tara marasa hankali ko mun yawan sai kai musu lamirin mace. Mimma fi butuniha hadhihi aljibal, wa'annan duwar wasan, hadhihi al-ashjar, abubuwa marasa hankali jam'in sai a musu jam'i mu'annas. Can sai ce mimma fi butuniha, muna shayar da ku da abin da ke cikin cikinta, ta dabbobin kenan, da sigan ta anifi da dabbobi din. Nan ko sai ce min ba'ad, ba'alin dabbobin. Sai ce mimma fi butuni min bayni farfin, tsakanin tataccen bayan gida. Abinda dabba ke ci in ya shiga cikin tumbi aka ta yi tuƙa, aka niƙa shi, aka niƙa. Wannan tuƙa da take yi, shi tana yi shi ne saboda kamar da ilimi ya nuna. Dabbobi, saboda akwai kura da zaki, wanda su kuma wannan abincin kura da zaki. Saboda kan an kora su daji za su ɗebi wannan, su ɗebi wannan, su ɗebi wannan, su ci, su cika wani aljihu. Akwai wani aljihun da suke cikawa da wannan. Ana ce mashi ko infaha ne, shi ne aljihu. Sai su sha ruwa. Don suka dawo gida suka kwanta, sai ka ciro shi wannan abun da cikin aljihun, su dawo da shi a baki, su niƙa, su niƙa, sai su tura shi ɗayan aljihun inda zai zama nan ne zai tafi wurin tumbi. To shi wannan na tumbin shi ne za a niƙa. In aka niƙa shi, shi kuma sai a ware wanda zai tafi wurin jini, ya amfani wurin jini, da wanda zai amfani wajen bayan gida. To tsakankanin wannan min baini farfin wadami, tsakankanin wannan wanda ita bangon tumbin yake zuƙa, akwai jijiyoyi masu yawan gaske. Su kuma wannan jijiyoyin baki ɗayansu, da na mace mutum da na mace dabba duka. To jikin wannan jijiyoyin wani wayarin ne, ƙanana ƙananan jijiyoyi mai kamar abin da ake masu shu'airat, wasu kamar silin gashi, wasu ƙasa da haka. To su kuma sun tafi, sun tafi, sun tafi wurin kan nono. To shi kuma wannan shine tsakanin jini da nama, shine ake a ɗebo wannan, a ɗebo wannan, sai a gwama, sai a tace. In aka tace sai ya fito fari, saboda akwai wasu gudat, akwai wasu sinadarai wanda su kuma aikin su in ya zo wucewa sai su daga ciki. In suka daga ciki sai su maida shi, su canza launinsa da kalarsa, sai ya taru cikin hantsa, su ne ake tatsa. Jini ne da bayan gida, shi ne nono. Amma baka jin ƙannin jinin, baka jin warin bayan gidan, kuma launin ma ya bambanta. Iyawa Allah da gwanintarsa. Sai nan shi yasa ake so idan mace ta haihu, nonon farko ɗan ya fara sha. Amma saban Ahlul Baiti kamar ma wani wajibi ne ya zama ɗa ya fara sha, kamar dole ne, kamar inda za a hana ɗa ya sha wannan an yi haram, domin rayuwar shi tana rataye da wannan daƙashi. Daƙashi ake ce masa ko? Eh, liba'u sunansa, liba'u, nonon farko na mace. Rayuwar ɗa ta danganta ga wannan nonon. Turawa suna ta magana ko a rediyo, za ce a ba da nonon farko, nonon wane, nonon so. Kaga musulunci tuntuni yayi wannan bayani. Ka gani. To tsakanin bayan gida shine far bayan gida wanda ke cikin tumbi, wannan wadame da jini, labana, sai a fitar da nono khalisan, tsaftatacce tas, sa'iga mai daɗin sha. Nono bai ƙwara mutum galiba, bai ƙwarewa, sa'iga mai daɗin sha. Lisharibi ga masu sha. Kuma a cikin hadisi yana cewa yuguni ana ta'ami wa sharab, Nono na wadatarwa daga abinci da abin sha. Mutum zai iya rayuwa ya kwanuka yana shan nono ba tare da ya buƙaci ya sha ruwa ba, saboda cikin shi akwai ruwa. Akwai ruwa da nono tare su. Yughni an sharabi, har da mai ma an girgiza aka girgiza sai a ciro mai. Ana ce masa man shanu, sai a ciro shi. Yau Allah da hikima yi. Wannan abin nan din ne ba sunansa, wannan ciyawa ce da ta ci, shi ne ya koma bayan gida, wani ya koma jini, shi ne kuma aka yi wani sabon aiki aka ciro nono, nonon kuma har da mai. Amma duk ɗan adam baya ganin wannan ni'ima da yake ya saba ganin duk abin da mutum ya saba gani zai ganin kimarsa. Da mutum zai dan, wal iyadu billahi, zai dan makance kwana 7, sai kuma idan sai ya dawo, da ya gane kima ido. Amma yanzu bai ganin daraja, bai ganin kima ido, duk sai ya mance ni'imomin da Allah ya masa, ya riƙa ganin kuma duk Allah ma ya talauta shi, saboda ya hana shi biya bukatunsa. Yana da bukatu da yawa Allah ya biya. Yana so ya ci kaza, yana so ya sa kaza, yana so ya zauna wuri kaza, yana so ya yi kaza, duk Allah ya hana. Komai ya tsaya mishi, sai ga kamar Allah bai masa komai ba. Amma yanzu da za a riƙe ganin su na kwana 7, duk sai manta da koman kuma. Radda ganin ya dawo, sai sannan zai gane cewa shi yana ɗauke da ni'ima, ko lafiyar jiki, ko wani abu mai kama da haka. Wannan kenan. To aya ce wannan babba. Mutum ya zanna ya tunanin irin in kai za a baka wannan aikin, kana jin injina nawa kake buƙata? Ko? Da ma'aikata. Injin nawa kake buƙata da ma'aikata? Ka zuba mai ka tada, sannan ka yi wa'annan hikimomin, ka canza wannan, canza wannan. Yanzu kawai ma mutum ya samo madara da nono da sauransu ya haɗa ya yi yogurt, injin nawa yake buƙata? Injin ake buƙata kamun ya yi yogurt, kwalbar yogurt guda, da ma'aikata bila adadi. To amma kaga wannan shi yanzu za ta je ta ci abinci ta ƙoshi, kamun safen hantsa ta ci, har sai an rage mata, sannan ta ji daɗin rayuwa. In na ɗan adam ne kuma sai zo daidai buƙata. Jariri nononsa tsararrai yake, bai da kauri, yana ƙara wannan, yana ƙara wayo, nonon na ƙara kauri, yana ƙara zaƙi. Shi yasa yaron wani lokaci in ya saba da nonon sai an ƙwace, saboda zaƙi yake ƙarawa, yana ƙara zaƙi, to kuma yana ƙara yawa ne. To in ba a sa zaƙin ba sai a barta da shi, sai ta ciwon nono. Amma inda zaƙin sai ya zuƙe shi ta huta ita. To shi ne. Wa min samaratin nakhili, haka kuma daga ‘ya'yan dabino, shi ma akwai hikima a ciki. Ɗan dabino. Akwai hikima a cikin ɗan dabino. Akwai abubuwa da yawan gaske da aka tara cikin dabino. Duk wani abin da jiki ke buƙata yana cikin dabino. Su calcium, su menene, sodium ne, su wane ne. Duk abin da ɗan adam yake buƙata akwai shi a dabino. Kaɗan ne vitamins ɗan adam ke buƙata baya cikin dabino. Shi yasa shari'a ta kwaɗaitar da shi, musamman ga mai azumi. In ya ci ƙwara ɗaya ko biyu, ƙwara ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai mara dai, to nan take zai kama aiki, cikin ɗan lokaci zai fashe cikin jiki, ya bi jini, ya daidaita abubuwa tunda mutum ya rasa nan da nan ya daddawo. Shi yasa aka ce in ba a samu dabino ba sai a samu ɗan itace, zai yi aiki makamancin nasa, kamar tufahi ko gwanda ko ayaba ko lemu ko wani abu mai kama da haka. In ba a samu ba ne sai a sha ruwa. In so samu ne ruwan zaƙi don shi ya fi. To shi ne, wa min samaratin nakhili, daga kuma ɗiyan itace akwai aya ta sanin Allah madaukakin sarki. Az-zahiru min kalimati sakar da ya ce sakaran wa rizqan hasana tattakhidhu minhu, daga dabino da inabi. Inabi, kaga inabi itace ne amma mai yaɗo. Idan yana itace ne amma yaɗo yake. Da ban mamaki. Shi kuma dabino kaga dubi tsawonsa, zai je can sai ya furanni ya yaya, kuma sai ya ɗauki dukkan anasir na abin da ake buƙata. Su kamar ƙasashen Larabawa dabino abincinsu ne. Kaga ana bin nan kamar yan uwa a jamhuriyar musulunci yake an saba da fura, to akan burka dabino a sa yogurt, kuma sai ka ji fura sosai kamar furan nan. Ni ko da mene suke haɗa ban sani ba, amma dai jillar abin dabino ne, dabino ne ake haɗa sai a sa musu yogurt. Ban san da me suke haɗa, amma fura za ka ji sosai.
Ya koma kamar fura. To kaga su Laraba suna da irin wannan. Turun su abinci ne, ko kuma a daka shi a maida shi gari, a sa mai da wani abu a matse, sai zama hais, kaman wasa-wasa ko dashi shi ko wani abu kamar haka. Su abincinsu ne. Yana sa ƙarfin ƙashi, yana ƙara gani, yana kyautata jini, yana wannan taimakon zuciya, abubuwa da yawan gaske wanda dabino yake. Da kuma inabi. To kuma duk lokacin da kaji Allah ta'ala ya fitar da, ya ce samarat kowane kenan. Amma kaji ya specifically ya faɗi wasu abubuwa, to sun fi muhimmanci. Muhimmancin su ya fi wannan. Haka wannan sai ya faɗi inabi, ya faɗi dabino, ya faɗi inabi. Me yasa? Saboda Larabawa galibi sun dogara da shi wajen neman kuɗi da biyan buƙata. Tattakhidhu min sakaran, da shi kuke matsewa, da inabi da dabino kuke yin giya kuna sha. Wannan kawai ana tunatar da su ne, ba yana nufin ko an halasta muku giya ba ne ko kuma ga a kawai ana tunatar da cewa ku tuna irin abin da kuke amfana na dabino da ƴaƴan inabi. A tsima inabi a fitar da giya, a tsima dabino a fitar da giya. Wa rizqan hasana, da kyakkyawan arziki, kuma ku saida, ku ci abinci kuma ku saida ku samu kuɗi. Duka wannan ni'ima ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Wannan kenan. Wannan ana tunatar su tun kamun a saukar da haramcin giya, don wannan aya ce ko in ce sura ce Makkiya, haramta giya kuma a Madina ne. Saboda haka ana tunatar da su ni'iman samuwan abin da suke amfani da shi ne a wannan lokaci. Inna fi zalika la ayatan liqaumin ya'qilun. Sannan a cikin wannan akwai aya ta gane Allah ga masu hankali, wanda ya nuna kenan hatta tauhidi bisa hankali ake tura shi. Mutane sukan yi wauta su ce wai shari'a sabanin hankali. To ai shi addinin tauhidin ma bisa hankali aka dora shi. Wanda bai da hankali ba a dora mashi sai ya san Allah. Wanda bai da hankali ba a dora mashi ya bauta Allah. Ko? To bisa hankali aka dora tauhidi, sanin Allah bisa hankali aka dora. Sannan aka dora shari'a bisa tauhidi. Dan haka cewa shari'a sabanin hankali, ba inda shari'a ta saba hankali, tare suke tafiya. Tare suke tafiya. Gane ce liqaumin ya'qilu, da masu hankali suke gane wannan, masu hankali suke gane hikiman samuwan inabi da kuma hikiman Allah wurin samar da dabino da abin da ya kunsa. Wa auha rabbuka ila an-nakhli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishu. Daga nan ita wannan sura ta samu sunanta Nahal, kudan zuma. Nahal kudan zuma kenan. Ubangijinka yayi wahayi, wahayi irin na gariza. Wahayi gariza. Akwai wahayi ilham, akwai wahayi gariza, akwai wahayi tashri'i. Wahayi tashri'i mala'ika ya zo ya gaya ma annabi Allah ya ce kaza, Allah ya ce. Wahayi ilham Allah ya kimsa ma annabi ko wali wani abu a cikin zuciyarsa ya sanar da mutane. Wahayin gariza shine automatically an gina abu da wannan abun a cikin zuciyarsa, kaman wahayul gariza, kaman dabba misali, kaman akuya yanzu in ta haihu, wa zai nuna ma ɗan inda hantsa take da je ta kama? Gani? An gina wannan sanin wannan cikin zuciyarta. An gina wannan sanin wannan cikin zuciyar. Wa zai gaya ma dabba ga yadda ake lashe ita ke Allah ta'ala ya gina mata cikin samuwar ta, kiyan ɗinta, kasantuwanta. Sannan ita ƙanƙanuwar dabban, wa ya sanar da ita yadda za ta miƙe tsaye? Wa ya sanar da kuma in ta tashi ina za ta lalabi nono? Allah ya sanar da ita. Shi wani shi ake cewa wahayul gariza. Automatically haka Allah ya gina su daga wannan sai wannan. Wa ya sanar da tsuntsu yadda zai sheƙa? Ko? Yawwa, zai sheƙa kamar mari. Kaga ya sheƙa da gidan shi mai kyau, ya saƙa mai kyau wanda mutum bai iya yi sai an kimsa mashi wannan. Dan da ya haifa shi ma irin wannan sheƙar zai yi, ba tare da ya kai shi makaranta ko ya zanna ya koya mashi. Ka gani? To shi ake ce ma wahayul gariza. Wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min al-jibali, sai aka ce mata ki riƙi daga duwatsu buyutan ya zama gidaje. Akwai zuma wadda cikin kogon dutse take yi, ƙasashen Laraba musamman, irin su Yaman, irin su Saudiya da sauran wurare. Kaga cikin duwatsu. Nan ma ai ana samu. Cikin duwatsu, kogon dutse sai ta shiga ta yi wannan ɗinta. To, masu bincike sun ce ba abin da ya fi ƙudan zuma tsari. To, mamlaka, kamar wata fada ce, amma ba abin da ya fi ta tsari. Suna da tsari sosai, kuma kowa ma'aikaci ne, kuma ba matalauci ciki, kowa yana da abin da zai ci, kuma kowa yana iya aiki.
Kuma kowa da aikin da yake, hatta ma akwai punishment da horo. Da wata za ta fita ta ciwo abin da ba sauran shi suka ci ba wanda ke da wari, in ta zo da shi to punishment ɗinta a waje da ita kuma a kai ta wani wuri a yada ta mutu. In ta yi wannan kuskure. Akwai sojoji a cikinsu, akwai sarki ana ce mashi Asu, shi yasa ake ce mai Imam Ali Asu, kamar kudan zuma dai, saboda in ya tashi sauran za su tashi, in ya zauna sauran za su zauna. Akwai malika, akwai sarauniya, sarauniyar zuma. Sannan Allah ta'ala ya kimsa mata yin saƙa, sudasiyatul abad. Gidan zuma kusurwa shida ne da shi. In ka duba ka gani kamar kusurwa shida, kowane gida kusurwa shida ne da shi, kusurwa kusurwa liƙe da liƙe da. Zai je ta ci dukkan itatuwa da mai ɗaci da mai tsami da mai duk ta ci combination, duk ta harhaɗo. To tana da wani abu ana ce mashi hausila, kamar makogwaro, kamar balikoto. Akwai wani balikoto, tsuntsu yana da wani ƴar jaka na inda yake tara hatsi. To ita ma tana da wani ɗan abu, wata ƴar jaka wanda shi wannan ruwan zuman nan yake tafiya. Sai Imam Ali yake cewa alaihi salatu wassalam, yake cewa menene abin alfahari a duniya? Menene zaka ce ka samu ka fi kowa? Alhali mafi ɗaukakan abincinka, mafi daɗi da ɗaukakan abincinka kashi shi ne zuma. Sai Alhaji zai isa ake aje masa zuma yana ci yana ko sarki, gidan sarki ce a ɗebo waina da zuma. Sannan kuma wani lokacin akwai alhariri, akan yi saƙa da shi, akan yi saƙa da shi, yana da tsada saboda shi ba yadi ba ne. Wata tsutsa ce take yin wani gida haka, ta zagayawa, ta zagaye kanta, sai ta mutu ciki, sai abin ya zama ga yana. To sai a ciro shi a gyaggyara shi, sai a saƙa shi. To tsada gare shi saboda yana kamar siliki yake, yana da santsi, yana da kyau, yana da ɗaukar idanu. An ce masa alhariri. To iyakar takaman mai sarauta ko mai ko menene a wancan zamanin shine alhariri. Ya ce to wannan kashin tsutsa, wannan gawar tsutsa, wannan kashin kuda shine mafi ɗaukakar abincinka, kai sarki ko Alhaji. To kuma ban tsammanin ana iya wuce zuma ba, ban san wani ya zai ci ya wuce shan zuma saboda shi ranka wani rabin ne ko excellence zai ci ya wuce shan zuma. Wato isa ne ma babban mutum ya sha zuma. Ya ce to da kamar me za ka yi alhali mafi ɗaukaka abincin ka, daga cikin mafi ɗaukaka abincin ka akwai kashi na kuda, akwai kuma gawan tsutsa, shi ne alhariri. Shi ne ittakhidhi min aljibali buyutan, kirki duwar wasu a matsayin gida, wa min ash-shajar, da kan itatuwa. A itatuwa tana yi kogon ice, sai ta shiga ta yi ta zuba ƴaƴanta a ciki. Mafarautan zuma haka suna bi, suna ganin inda kudan ke tashi, sai a huda kogon itace, sai a sa gatari a fafare shi, sai ga can wurin ga zuma nan lodi. Eh, wa ma ya arishu, da abin da ake maki gida, arish kaman amiya. Eh, wa ma ya arishu, da abin da mutane za su yi maki amiya ki shiga. Yace thumma kuli min kulli thamara, an halasta maki ci daga dukkan itace, dukkan itace za ta ci, ci wannan, ta ci wannan. Kuma aka ce idan da ba haka ba, to da shi ma ɗan adam ya rasa rayuwa, domin kudan abin da take ci ɗin nan, lokacin da take sauka kan furanni ta ɗauko, to wasu furannin maza ne ba sa ƴaƴa. In suka ɗauko daga ƙafafunsu suke ɗauko iri ko sinadarin haihuwa na wannan itacen, sai su kai ga wata itace su ɗora, sai kuma sai ta ɗauki ƴaƴa. Kamar su tsakanin su suna sa su yi barbara tsakanin su. Tunda itacen ma wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn, akwai maza akwai mata. In suka ciro na jikin mazan suka kai na jikin matan, shi ke sa sai su fitar da furanni farfar da 'ya'ya masu yawan gaske. Suna taimakawa wurin barbaran itace. To kaga idan ba za ta ci sauran itacen ba, ma'ana ba za ta je, ba za ta ɗauko ƙwan namiji ta aika sa a cikin jikin mace ba. It means kaga za a zauna haka nan ke. Itacen ma za su ƙare, albarka kuma ba a samu. Saboda albarka biyu take ba da, ta ba da zuma kuma ta ciro ƴaƴan, ta ciro ƙwan namiji daga itace ta ɗora akan mace, ita ta haihu, sai a samu ƴaƴan itace. Ya ce wannan duka ayoyi ne na Allah Maɗaukakin sarki. Eh, wannan sai ce Min kulli fasluki subul rabbiki dhulala. Sannan ki shiga hanyar ubangijinki a hore. Ma'anan wannan, an hore maki hanya, ba ta bacewa, zuma ba ta bacewa. In za ka jera amiya 100, kowace ta san gidanta. Duk zumar da take cikin wannan da wadda ke wannan da wadda, ba wadda ta shiga gidan wannan. Kuma ko mun ta nisan tafiya ta kiwo, in ta da ba ta bacewa. Kuma tana communicating, tana sadarwa. Na Sayyid Qutb ya yi wani rubutu a cikin littafin Fi Zilal Qur'an, da dogon rubutu irin wayannan ayoyi din. Yake cewa waɗansu irin ƙwari kamar irin ɗan bilbilo ɗin nan, malam buɗe mai littafi ake cewa, eh, wannan malam buɗe mai littafin da irin su zuma da irin waye sauransu suna communicating. Wannan ɗan abin da ke bisa kansu, wannan ɗan tsinken da ke bisa kansu, antenna ce. Yace ta fi ta BBC ƙarfi, saboda ta BBC tana buƙatar ma'aikata, taron ma'aikata da bibiya. Ya gane mutane ana nan 24 hours ana mata sabis, ana zuba mai, ana wani, ana wani, ana wani. Amma shi daga nan zai iya kira kamar ya faɗi wasu kilomitoci, zai iya kira matarsa da in ya karkaɗa wannan ya antenna ɗin, sai matarsa ta amsa, sai ta zo ta same shi ko shi ya same ta. Zai ga antenna ba ko kuma ba ƙara kuma ba rugu ba rugu su ko sai an sa injina yawa, a sa mutane su ta aiki 24 hours, ana aika rahotanni da waye da sauransu, amma ita ba ruwanta. To Allah ya aje asabarsa da yawa ne da za a gane shi a cikin irin wannan. To ita tana daga cikin wannan. Wanda kamar BBC in tana so ta kawo labari nan, kana jin ƙasa nawa take tsallako ta aje kayan aikinta? A ƙasashe da yawa take aje kayan ta, aje wannan receiver ta karɓa, wata receiver ta karɓa, wata receiver ta karɓa, har a kawo inda take. Ka gane? Amma shi direct ne kawai, kai tsaye. Shi ne yake cewa na fasluki subul zulula ya kharuju min butuniha sharabun. A cikin cikin ta abun da ke fitowa shine abun sha, sharab. Me yasa ya ce mashi sharab? Saboda kala kala sharab, akwai fari kal, akwai mai ƙasa ƙasa, ya danganta ga mai ta ci, akwai mai duhu, akwai mai ja, akwai gashi nan kala kala. Sannan kuma zaƙin ma ya danganta ga furannin da ta sha a area wurin yake da daɗin ruwan wajen. Wani wuri yana da daɗin ruwa, saboda haka itacen suna tsirowa, tasirin wannan yana shafan wannan, sai ka iske zuma ɗin tana ta wani wuri ta fi wani zaƙi. To shi ne inna fi dhalika la aya. Yace wannan mukhtalifun alwanu, launin sa kala kala, fihi shifa'un linnas, akwai waraka ga mutane a cikin wannan abin shan, akwai waraka ga mutane. Zuma ba ta expiring, ba ta lalacewa, ƙwayoyin cuta ba su shiga cikinta. An gane, sai dai ko a kintsa ta a gyara saboda tsafta, amma in za ta shekara in ka ɗauko tana nan yadda take. Da bilhassil ma tana maganin wasu ƙwayoyin cutar, ana shafa ta da wasu abubuwa kamar ciwo ko wani abu kamar da kuma ya warke. Saboda Allah ta'ala ya sa duk wannan ciye-ciye da take kamar magani ne take tattarwa, ta ci wannan, ta ci wannan, ta ci wannan, ta ci wannan, sai Allah ta'ala ya sanya magani a ciki. Imam Ali alayhi salam ya ce wani ya zo ya koke, ce mashi ka samu ka roƙi matarka ta baka dirhami guda na kuɗinta, ba wanda ka bata ba, nata wanda ta samu ko sana'a ko dan uwan ke mata kyauta ko nata ne, ta baka dirhami guda, ka je ka sayo zuma, ka tarbi ruwan sama, ka ka sha, insha Allah kana da ruwan warkewa za ka warke. Yace saboda Allah ta'ala ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, saukar da tsarkakakken ruwa. Sannan kuma sai ya kawo maganar zuma, sai kawo wannan ayi, ya kawo wannan inda Allah ta'ala ya ce wa shifa'un linnas min butuna sharab mukhtalif fi shifa'un linnas, akwai waraka ga mutane. Sai ce kuma Allah ta'ala ya ce in matan ku sun ba ku fakuluhu hani'an mari'a, ku ci hankali kwance lafiya lau. In matarka ta baka ₦10 sai ka sayo zuma, sai ka hada da ruwan sama ka sha, kana fama da wata matsala, in kana da mamarkiya za ka, saboda duk ka tattara duk abin da yake akwai waraka da albarka a ciki. Shi ne in matarka ce maka kyauta daga kuɗinta, ka ci, kana son tsantsan halal, matarka ta baka kyauta. Ko da dan uwanta ya zo ya bata, kaddara ko shi wani ma'aikaci ne ko mai sana'a ne, ita ba ruwanta, an bata ya zama halal hannunta, yanzu ita wurinta halal ne.
To in ka ansa, ka amshi halal. Gani? Ya kharuju min butuniha sharabu mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nas. Inna fi dhalika, a cikin wannan, la'ayatan liqaumin yatafakkaru. Akwai aya ga waɗanda suke tunani. Kaga can aka ce ya aqilu, hankali, nan aka ce tafakkur, tunani, fikira. Fikira, daga nan aka samu fikira. Saboda fikira babba ce, tana da muhimmanci. Mutumin da baya da fikira to kamar yana da ma ƙarancin hankali, domin da hankali da fikira suke haɗuwa. Shi yasa saƙon manzanni hankali ne da fikira. Shi yasa ba a kure su. Allah ya cika musu hankali, sai kuma Allah ba su cikakken fikira. To baya da za a yi kura annabi, baya da za a mai fikira ba a kure shi. Fikira baiwa ce ta Allah madaukakin sarki. Da hankali da fikira in suka haɗu, za su sama mutane mafita. Dan Allah ta'ala ce nan can wannan da ya faɗi maganan dabinai sauransu, sai ya ce liƙaumin ya aƙilu. Da ya faɗi zuma da hikiman da ke wannan ɗin ƙudan zuma, sai ya ce liƙaumin ya tafakkaru, ga mutane da suke da tunani, hankali da hikima. Wannan kenan. Ina ganin gara mu tsaya nan. Muna iya tsaya nan. Wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum. Nan ma kaman gaba ne. Za mu kwana insha Allah. Za mu tashi aya ta 70 kenan bi iznillah ta'ala. To Allah ta'ala ya amfana da mu da abin da muke karantawa, ya gane da mu, shirye da mu da shirye da ke ciki, ya gane da mu abin da muke karantawa, ya amfana da mu da abin da ke ciki. Muna fata Allah ta'ala lokacin wannan wata, lokacin wannan lokaci, lokacin wannan littafi, lokacin wannan shiriya, muna roƙonka ka yafe mana zunubanmu da kurakuranmu, ka ƴanta mu a cikin wanda kake ƴantawa. Muna roƙonka dan girman ka, muna tawassuli da fadanci da kamun kafa, Allah ka gaggauta fitar da malaminmu daga halin da suka samu kansu a ciki, ba su lafiya da iyalinsu da dukkan ƴan uwa, ka kuɓutar mana da waɗanda suke hannunsu da ƙarfin ikonka, kai mana maganin wanda suka fi ƙarfin mu, ka tsare mana imanin mu, ka tsare mana rayuwar mu, ka tsare mana jinanan mu da mutuncin mu, ka tsare mana garuruwan mu, ka tsare mana al'ummar mu, ka tsare mana addinin mu. Allah madaukakin sarki, muna roƙon ka sa albarka a cikin 'ya'yanmu da zuri'anmu da matanmu. Ka sa albarka a cikin kasuwancinmu da sana'o'inmu da dukkan abin da muke na biɗan halal. Allah ka sa albarka a ciki. Ka taimaki masu neman addu'a a wajenmu, ka biya bukatunmu da nasu, domin bukatunmu da nasu duk suna wajen ka ya Allah ta'ala. Kar ka bar mu kawo kamar da kyautawan idanu. Allah ka yi mana maganin mahukuntan Najeriya. Allah ta'ala ka gama su da abin da ke daidai da su. Kai musu hukunci, kai mana hukunci tsakaninmu da su na adalci kuma da gaugawa. Allah ta'ala mafi sarki ka taimake mu a kansu. Allah ta'ala, muna roƙonka ka sa muna da rabon ganin bayansu. Allah kar ka bari su ga bayanmu. Allah ta'ala ka tirsasa su, Allah ka dawwara su, Allah ka sa su cikin halin kakanikayi. Ka taimake mu, ka taimaki addinin, ka taimaki bayin ka raunana, ka dawo da bayin ka zuwa ga turbar ka sahihiya. Allah ta'ala ka yi amfani da mu domin taimakon addinin ka da dafa ma waliyinka mujaddidi a wannan lokaci namu. Allah ka mu tare da malam duniya da lahira. Haƙƙi Muhammadu wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahlihi wa tudhillu biha an-nifaq إلى طاعتك والحوادث إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم انزل الكتاب ومجري السحاب وهزم الأعداء الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم إنا ندعو بك في شرورهم ونعوذ بك من شرورهم. نسألك أن تعطينا خيرا وتكفينا شرهم بحق محمد وآل الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. أستغفرك العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.